أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وبه نستعين وهو خير الناصر ومعين. Yan uwa masu daraja, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. A yau muna so mu baku wani magani na ƙarfin maza, musamman ga waɗanda idan suka sha magani baya masu aiki a jiki, ko kuma baya yiwuwa su samu wato saduwan aure da iyalinsu sai sun sha ƙwayoyi, kuma ko sun sha ɗin ba su iya gamsar da iyalinsu. Har wa yau wannan maganin da za mu yi bayani zai taimaka sosai ga waɗanda suke ɗaukar lokuta masu tsawo ba tare da an yi wannan wato mu'amala zaujiya tsakanin mata da miji ba. Ƙila wasu sai kwana 3, wasu sati guda, wasu wata guda, wasu wata 2 ma, wanda hakan ke jefa iyalinsu cikin damuwa. A wannan haɗin da za mu yi bayani zai taimaka a samu sauƙi ko a magance wannan matsala ɗin. Ga waɗanda suke fama da matsalan ko sun sha magani bai aiki, to da farko ga magani na ɗaya da zan masu bayani, su je su jarabta shi, da izinin Allah Subhanahu wa Ta'ala wannan matsalan za a samu sauƙinta ko kuma ma a warka gaba ɗaya. Da farko su nemi wato dabino, na biyu sai su nemi kwakwa, na uku sai su nemi namijin goro. Wa'annan abubuwan guda uku za su nema. Shi wannan namijin goron a kullum aƙalla su ɓalla sai su ci wannan namijin goro, musamman bayan sallar la'asar. Sai su ɓalli namijin goro su ci, sai su ɗauko dabino su ci da kwakwa, wato irin wannan kwakwa kenan da ake saidawa manyan nan. Shi za su nemo sai su riƙa ci da dabino bayan sun ci namijin goro. Insha Allahu wannan yana tada sha'awa hatta ga waɗanda magunguna na gargajiya har ma na asibiti in sun sha sai dai ya sa su ciwon kai. In suna yin wannan zai riƙa tada musu sha'awa, kuma zai sa alal aƙalla lokaci bayan lokaci su riƙa biya ma iyalansu wato buƙatunsu, su cire musu wannan damuwa da suke barinsu a ciki. A banda wannan kuma akwai wani shi ma haɗi na musamman. Wannan karan shi ba sha ba ne, za a nemi wato man zaitun, zaitun kenan, man zaitun. Wannan man zaitun ɗin a samu mai kyau, ka samu 'yar gida, in ma son samu ne a samu kamfanin Hawaci. Wannan man zaitun za su riƙa shafa ilahirin gabansu da maransu, da izinin Allah yana tada sha'awa. Amma wannan zai riƙa faruwa ne da daddare kafin awa 1 kafin su kwanta bacci ko kafin su kwanta da iyali. Suna shafawa, in dai man zaitun mai kyau ne, cikin ɗan ƙanƙanin lokaci za su ji sha'awansu ya fara motsawa. Wannan zai ba da dama su riƙa gamsar da iyalansu. Insha Allah ku ci gaba da bibiyan Alwahda African TV, za mu riƙa zaƙulo muku ingantattun magungunan musulunci da addu'o'i mujarrabai domin ƙara wato lafiya da kuma ƙarfafa zamantakewa. Kar ku manta, idan wannan shine karin farkon ziyarar wannan channel mai albarka, da danna mana subscribe, sannan za ku ga alamar ƙararrawa, shi ma ku danna mana. Kar ku manta ku riƙa sa ma bidiyon mu like, don hakan na ƙarfafa mu, yana nuna kuna jin daɗin shirye-shiryen mu. Ku yi sharing wannan bidiyo saboda wasu su gani su amfana. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi